Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau gani a gonar ABU Vegetables, inda ake shuka vegetables, wanda da sannu insha Allah za ku ji interview da muke da Dr. Isa da kuma abubuwan da muka samu muku a wannan tasha tamu ta Gona Ta. Ku biyo ni, za ku ji bayani in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau shirin Gona Ta ya kawo ziyara nan gonan ABU, inda muke tare da Dr. Isa, zai fara mana bayani insha Allah, za mu fara bi. Bismillah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ka ɗaga murya sosai.
Barka da zuwa. Yauwa, ina maka barka da zuwa.
Barka dai.
So abinda bayanin da zan fara yi maka na farko akan waɗannan pawpaw, different varieties ne. Kaga wannan variety shine muke ce mata Maradona. Ita kuma wannan variety ita ne muke ce mata Gimbiya. So muna ce mata Gimbiya, muna ce mata Safna. Ita suna biyu ne wanda take amfani da shi. So ta haka ne, ta irin haka ne muke gane wani iri ne ya fi saurin zuwa.
Na gane.
A gansu da ita wannan Gimbiya da Maradona rana ɗaya ne muka yi nursery nasu. Kuma bayan mun yi nursery nasu, sun yi musu transplanting, rana ɗaya ne muka zo muka yi transplanting ɗinsu a nan wurin. So amma kaga ta dalilin hakan, kaga a haka ya nuna mana cewa ita wannan Gimbiya ta fi Maradona saurin zuba fruit kenan.
Ok, kamar a kwana nawa suke fara zuba fruit?
Yawwa, at least 3 months ne to 4 suke fara fruit. Saboda in sun kai 6 months za a fara harvesting nasu. To kaga kamar wannan, kaga yadda ta zuba 'ya'ya. Sakamakon su waɗannan Maradona, kaga su sai yanzu ne za su fara. To kaga ta haka ne muke gane wani variety ne ya fi saurin zuwa.
Muna wurin tarugu ne, za mu ji bayani kuma akan tarugu. Dakta, bismillah.
Wannan tarugun, at least muna da 30 something varieties a nan na tarugu.
Ok, kala wajen 36.
Eh, tunda in ka kalla za ka ga wani yellow ne, wani kuma red ne.
Na gani.
So dukansu masu and very hot, masu zafi ne sosai dukansu. Kuma da red ɗin da yellow ɗin duka abu ɗaya ne. Suna da zafi kuma suna da ƙamshi. Eh, suna da bambanci da local tarugu irin wanda muka sani namu na nan.
Na gane.
Saboda su waɗannan seed dukansu ba irin namu na nan ba ne.
Yanzu wannan guda ɗaya za a iya sa guda biyu a Indomie?
Ina, ai wannan tarugu da ka gani, ko wannan ko wannan, akwai variety da muka sa guda ɗaya a Indomie. Indomie shida.
Indomie guda shida.
Tarugu ɗaya, amma wasu sun kasa ci saboda zafin shi. Exactly, saboda zafin shi.
To Allah ya taimaka.
Kuma ba ma niƙa shi aka yi ba, an huda shi ne sai aka saka a cikin Indomie, da Indomie yayi sai aka tsame shi.
Ok, to na gane. Wurin masara ce wacce ake kira sweet corn. Dakta zai mana bayani akan ita wannan sweet corn ɗin.
So ita wannan sweet corn gaskiya tana da amfani sosai, kuma tana da advantage da normal maize da muka sani. Saboda ita wannan ba normal maize ba ne. Ita ne wanda ake using da ita yanzu an ci gaba, har abin nan ana yi da ita ma, akan niƙa ta a sa ta a gwangwani sakamakon energy da ke jikinta. Don wannan in ka ganta, ita muna sai da ita per kg ne.
Duk keji yana kaiwa nawa?
Keji ɗaya yana kaiwa 500 kuma.
To amma ita wannan, dakta, kamar kwana nawa take fitowa har a iya cire ta?
Wannan ba ta wuce 70 days.
Kwana 70.
Eh.
Ok, to.
Kuma ƙwaya biyu zuwa ƙwaya uku yakan ba da 1 kg.
1 kg kuma za a sai da shi.
1 kg Na muna sai da shi akan ɗari biyar biyar ne. Kowane 1 kg.
Ok, to Allah ya taimaka.
To amin.
Alaikum warahmatullahi. Wannan shine ground nursery na kabeji. Wannan shine inda ake yin shi a ƙasa. Gashi nan ya fito. Dakta, ya kai kwana nawa wannan da sawa?
Wannan yanzu bai wuce 2 week ba.
Ok, to sati nawa yake a cire shi?
At least the high dai 3 week ne.
Ok, sati 3.
Sai a transplanting ɗin shi.
Ok, to Allah ya taimaka. Kuɓewa ce nan aka shuka ta, ita an shuka ta direct ne ko?
A'a, nursery.
Ok, an yi nursery ta ne aka ciro ta, ita ma akwai varieties kala kala.
One week a nursery.
Yawwa, in ta samu sati ɗaya a nursery sai a ciro ta a kawo ta. Wato yanzu wannan tumatir ne, dakta zai mana bayani a kansa. Dakta, wannan wani kalar tumatir ne?
So wannan tumatir dukansu sababbin variety ne. Don idan aka fito da seed daga Thailand ko Uganda ko India, akan kawo mana sunan mai treatment nasu, mu ga difference nasu.
Na gane.
To kaga wannan variety shi daban. Kuma wannan shi ma variety shi daban.
Na gane.
Ta haka ne muke gane wanne ne yafi quality da yawan fruit.
To yanzu dakta, wannan me yasa ake ɗaura mai igiya ba kamar tumatirin mu na gida ba?
Yawwa, saboda in ka ɗaura mashi igiya haka ya fi quality. Zai samu isasshen iska da isasshen rana, bayan da za a yi rana ko iska ya hana wani ya abin nan.
Na gane. Ok, to.
Eh, advantage ɗin su kenan da wanda ake barin shi.
To mun gode, dakta. Wannan bayani kenan akan tumatir da kuma sababbin variety ne wannan aka kawo da inda ake musu ba kamar tumatir. Species ne na kuɓewa. Ita ma ga ta nan ta fara fitar da 'ya'ya. Dakta, irin wannan ce kuɓewar da ake cin ta haka?
Exactly.
Ok.
Kuma tana da taste. Sosai. Tana da taste.
Ok, shi yasa 'yan China suke ci kenan.
Exactly.
Ok.
Exactly.
Wannan ma karas ne? Wannan alama yayi kenan?
Eh, exactly.
Ok, to wannan ma karas ne da suka shuka a wannan gonar. Ayya, babu ruwa sosai da mun tugo guda ɗaya, kun gani? Albasa ne. Sannan in muka matsa kuma nan gaba, wannan wasu kala-kalan kabeji ne. In kun lura, wannan kalan shi daban da muka ɗauko muku a wannan shirin namu na gona ta. Ga wani kalar kabejin ma. Wannan purple cabbage kenan. Kun ga kalar shi, sannan kuma
Wannan cauliflower.
Cauliflower kenan wannan. Ita ce muke ɗaukan muku.
Gashi ya fara abin nan. Ka gan shi yanda yake.
Ok, haka take 'ya'ya. Kamar 'yan Indiya suna amfani da ita ne sosai.
Wannan shine pak choi.
Pak choi.
Yes.
To dakta, ban san kalar wannan ba.
Family ɗin su cabbage ne.
Ok, family ɗin cabbage, ana sa shi a salad.
Yes.
Ok, na gane. Dakta, wannan meye kuma haka ja?
Lettuce ne.
Ok, wani kalar lettuce ne wannan?
Eh, purple ba.
Purple lettuce kenan.
Exactly.
Oh, shi ma a yau ne na ci karo da kalan shi.
Eh, Shi ma pak choi ne.
Wannan ma wani kalan. Ok, shi ma duka dangin su ganye ne.
Eh, exactly.
Nan kuma nursery su ne, suna ƙanana wanda ba a daɗe da transplanting ɗinsu ba a cikin wannan center namu mai albarka.
Sabon transplanting ne.
Kalan tarugu shi ma daban, kun gan shi manya-manya. Yawwa, ga shi nan manya gwanin ban sha'awa. Ga wasu nan an ebe shi ya kai su 10, amma har yanzu shi ma wani kalar tarugu ne na daban.
Kamar wannan
Nan kuma wannan barkono ne ko?
An yi ɗiba 10, amma haka yanzu aka ci gaba da sa mashi ruwa yanzu zai koma 'ya'yan da yake ma yafi na da.
Wannan shi ma an yi ɗiba 10 kamar yanzu aka fara. Ah, ok, Allah mai iko.
Haka ne yake.
Wa, nan kuma yalo ne, kun gan shi? Wannan eggplant ne ko?
Eh.
To shi ma nan wani nau'i ne na eggplant.
Ka gan
To shi dakta, ya ake da wannan eggplant ɗin?
To ana using da shi ne, ci ake yi.
Yanzu wannan zan iya cirewa in ci?
Me za ka iya cirewa ka ci?
Ok, to na gane.
Za ka iya cirewa ka ci.
Wannan shi kuma shi eggplant ne amma da ganyen ake wasu amfaninnika.
Amma shi leaf ɗin ne. Wannan shi family ɗin su ugu ne.
Ok, yana tare da su ugun.
Eh, yana ba da taste irin na su ugu.
Ok.
Eh.
Allah ya taimaka. Albasa ce aka yafa ta ground nursery na onion wanda ake a ƙasa. Su ne nan kuke gani, ga su nan an yi su komi komi, ba a daɗe da ba su ruwa ba. Wannan abubuwa ne da aka riga aka gama research a kansu. Maradona ce ko?
Eh, Maradona.
To wannan gwanda ce kuke gani, Maradona. Ta kai wata nawa da sawa, dakta?
Wannan second fruit ne.
Ok, wannan Ta kai shekara 1, wannan fitowa na biyu kenan da za a ibe ta, kun ganta.
Ta kai shekara 1 da rabi. Wannan ita ne take going to 6 months.
Ok, wannan ta kusan wata 6, za ku kuma iya shuka ta a gidanku ita ma.
Eh.
Nan duka ga wasu nan da aka shuka su ma.
Ga nan duk sun fara fulawa.
Sun fara fulawa, tun suna ƙanana suke fara 'ya'ya. Alayyahu kaman varieties ne shi ma?
Eh, different varieties.
Ok, different varieties. Duka in kuna buƙatar ta ana sai da ita, duk stand ana sai da shi 1300, 1300 na wannan gwanda mai ɗan ƙaran zaki. Dr. Isa zai nuna mana wannan shine na Ok, lettuce, wani kalan lettuce, purple lettuce kenan.
Wannan lettuce ne. Eh.
Dakta, wannan kuma menene?
Wannan sweet melon ne.
Yake kankana kenan.
Eh.
Wancan fa?
Wannan okra ne.
A kuɓewa kenan.
Eh.
Wannan kuma?
Wannan watermelon.
Ok, shi ma kankana ne. Wannan?
Eh, wannan tumatir ne.
Tumatir. Wancan ma watermelon ne?
Wannan watermelon ne. Shi ma watermelon ne, kuma wani sabon nursery ne da muka yi.
Ok, to me yasa ake rufe shi haka?
Yawwa, abin da ya sa muka rufe shi haka saboda yanzu weather ya canza, ana iska. Idan muka rufe shi haka zai fita kamar a kwana 3 zuwa kwana 4. Amma muka bar shi a buɗe, sakamakon wannan iskan, kasancewar weather ya canza, zai iya kai one week kafin ya
Na gane. Na gane. Dakta, wannan shine ake ce ma nursery tray kenan.
Shine seedling tray.
Ok, seedling tray ba nursery tray ba. A ciki ake shuka, kawai in ka zo matso shi za ka yi ka fitar da shi.
Ka ga
Ok, nan wurin sa ruwa ne ko ba shi ruwa ne ko?
Wajen watering ne. Ka ga yanda ka ga yanda ake fitar da shi ai.
Ok, na gane, in za a sa mai iri. Ok.
Idan za a yi transplanting.
Na gane, na gane.
Idan ka matsa shi, idan ka matsa nan haka, ka gani zai fito. Za ka saka shi har da In za ka yi ruwa,
Na gane, na gane. To amma wannan ciyawa, wannan da na ganta kamar ciyawa ciyawa, dakta.
Wanne?
Wannan abin da kake cirowa kamar ciyawa ciyawa ɗin nan, menene shi?
Ƙasa ce ko kuma wata nau'i ne da ake?
Coco peat. Shine muke ce ma coco peat.
Coco peat sunan shi?
Eh, ka ganta ai.
Eh, na gan shi kamar ciyawa ciyawa.
Kuma ita ba ta da nauyin da za ta hana seedling fita. Abin da ya sa muke using da shi kenan. In dai seed na da kyau, ba wani wanda ba zai tsira ba. In ka sa shi a nan.
Allah ya taimaka.
Eh, ba yi da nauyin da zai hana seed ya fita.
Allah ya taimaka.
To amin. Haka ka saka shi.
In aka tsoma, ruwan zai shiga ta ƙasa kenan.
Ruwan zai shiga ta ƙasa saboda ƙasan akwai huji.
Na gane.
Zai tsotso ruwan da kanshi.
Allah ya taimaka.
Zai abin nan.
Allah ya taimaka.
Eh, amfanin shi kenan.
Wannan sikeli ne na gwaje-gwaje. Wannan da kuke gani kwando ne na zamani wanda za a iya sa tumatir da sauran vegetables, kuma za su daɗe in Allah ya yarda.
Exactly.
Yawwa.
Da tomorrow ne ma ka zo za ka ga mun yi harvesting ɗin pepper ɗin nan.
Wannan shine
Last harvest da muka yi, ina ganin mun yi.
Ok, nan taki ne kenan na zamani. Wayannan abubuwan feshi ne kala-kala kenan.
Chemical ba?
Ok, chemical da kuke amfani da su? Eh, na ga wani kala insecticide da Fungicide.
Insecticides and fungicides.
Ok, nan ma duka taki ne.
Eh, taki.
To, dakta, wannan menene?
Wannan manure ne.
Ok, organic manure kenan.
Yes. Kaga wannan shine fungicide.
Fungicide to. Kama a atrazine ake ce musu wannan hodojin.
Eh, exactly.
Maganin ciyawa suke?
Maganin cuta, a na cuta ne.
Ok, na cuta ne su?
Na cuta ne. Ba abin nan ba, ba herbicide ba.
Ok, Allah ya taimaka. Mun gode sosai. Yawwa. Wannan skeli ne da kuke gani wanda ake gwada gram na kayan marmari da shi.
Yana da mahimmanci sosai.
Amma na waje ne shi ma?
Akan kayan vegetable. Yana da mahimmanci sosai.
Amma ban taɓa amfani da irin shi ba.
Duk abin da ka sani yana wannan shi, duk abin da ka sama taste ɗin shi daban ne. Shi na fitar da taste na abu.
Kamar dakta, wannan buhun shi yana kana?
Wannan zai kai 40 something yanzu fa.
To irin naku ne na research center. Banda mu ƙananan manoma. Amma za mu iya siya mu raba ai.
Wannan zai kai Wannan ko wannan ma lokacin da muka siye shi ina ganin 35 ne ko 40 ne ma lokacin, kaga ma ya mun kusa gamawa da shi.
Ok, to
Duk abin da ka sama wannan taste ɗin shi daban. Kamar kuma in mai fulawa ne.
To dakta, me amfanin tape kuma a gona kamar wani tela?
Ai mu da abin da mu shuka sai mun sa tape.
Ko an auna yawan da za a Ai dakta, na ga har da rula, wasu kuma za ka ga ai yanzu ba ƙauye ka ce mai ya auna da wannan.
Yawwa. Sai mun auna ridges. To ai mu da yake trial muke yi. Kaga yanzu kamar rula wannan. Wannan mu amfani da muke da ita ana ai abin ma yayi yawa.
Na gane.
Saboda duk abin da muka yi kamar pepper wannan, muna da different varieties, muna da 30 something varieties. So a kowane variety za mu samu kaman guda uku a ciki.
Na gane.
In muka yi harvesting za mu samu kaman guda uku, za mu ɗauki length ɗin shi, tsawon shi, sannan za mu yanka shi, mu yi diameter na shi, saboda mu san what is the difference tsakanin wannan variety da wannan.
Na gane. Na gane. Na gane. Ok, to mun gode dakta, Allah ya saka da alkhairi.
Abin da muke
Muje. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da muna tare da Dr. Isa, kuma mun zo wannan gona nan a ABU site don mun gani da ido, kuma kun ga abubuwan da muka gani za mu kewaya da shi in Allah yarda.
Na'am.
To dakta, wace shawara za ka ba manoma vegetables a gida, musamman mata da suke son fara wannan noma? Tunda kaga komai akwai a nan naku da za mu zo mu siya da sauƙi, wace shawara kake ba su a taƙaice?
Haka ne. To da farko dai shawaran da nake ba manoma na gida da na waje, mata da maza. Saboda yanzu komi ya zo mana da zamani. Mu saki noman gargajiya na kaka da kakanni idan har muna so mu samu ci gaba. Tunda yanzu noma ba wai ka ɗibi ƙaton wuri ka yi shi da yawa shine zai sa ka samu kuɗi ba, a'a. Madadin ka yi 1 hectare, in ka samu 1 acre ka yi, ka bi ƙa'idoji da zamani ya zo da shi, sai ka samu kuɗin da yake mai 2 hectare ma bai samu ba.
To dakta, ya za ka yi da mutanen ƙauye? Za ka samu wani kai ta mai bayanin yadda zai gane wannan iri-irin inda zai tafiyar da su.
Ai majority abin da ke damun mutanen mu yake damun mu kenan mu mutanen ƙauye, idan aka zo mana da sabon abu ba ma serious akan shi. Shi yasa za a yi ta ci gaba mu ana barin mu a baya.
Ok, to
Saboda ba ma ɗaukan shawara.
Allah ya taimaka.
Shawaran nan aka zo mana da shi, duk abin da aka zo mana da shi a al'adance, to mu bi shi a zamanance, mu saki al'ada in muna so mu samu ci gaba.
To dakta, ai gani suke kamar irin naku mugun tsada gare shi. Mutum zai iya kamar su biyu su haɗa su siya a tare?
Eh, za su iya haɗawa su siya ko su uku ma. Kuma abu mai kyau ai baya tsada.
Ah, to haka ne.
Siyan nagari mai da kuɗi gida, ina amfanin arha ba kuma biyan buƙata.
Allah ya taimaka, mun gode dakta.
Yawwa to.
Wannan shine ƙarshen ɗaukar da za mu yi a wannan shirin namu na gona ta na wannan sati insha Allahu. Ku tare mu a gaba, za ku ji wani shirin a wata gonar kuma in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.